بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkamu da haɗuwa a wannan darasin namu sabo na Mustalahul Hadis na littafin babban shehin malami Taysir Mustalahul Hadis. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan menene hadis. Yau kuma za mu yi bayani akan menene alkhabar, alkhabar, alkhabar. Kamar yadda malam ya nuna mana alkhabar. Alkhabar lughatan annaba wa jam'uhu akhbar. Alif ba istilahan fihi thalathatu aqwal wa hiya: الأول مرادف للحديث، أي أن معناهما واحد اصطلاحا. ثانيا مغاير له، أي فالحديث ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والخبر ما جاء عن غيره. الثالث أأم منه، أي فالحديث ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والخبر ما جاء عنه أو عن غيره. Wannan shine abin da yake cikin littafin Taysir Mustalahul Hadis. Ma'anarsa shine alkhabar. Wato yau muna da karatu me ake kira alkhabar, amma a hadisance. Mun gane, amma za mu fara ta'arifinsa a larabce. Alkhabar, mala ya ce lughatan annaba. Alkhabar ga language na larabci, abinda ake kira khabar shine annaba, labari, annaba, labari shine khabar. Kalimatun naba ja'at kasira fi alquran alkarim. Annaba ya zo da yawa a cikin alqur'ani. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa watlu alaihim naba abnai adam, watlu alaihim naba abnai adam. Kuma ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, watlu alaihim naba nuhin, naba Ibrahim, naba Musa wa Harun, naba'un azim, anin naba'il azim. Duk wannan naba naba ya zo cikin alkur'ani da yawa yawan gaske. Jam'insa ana kiransa amba. Faqad ja'ahum amba ma kanu bihi yastahzi'un, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk. To da sauran wannan da yana nan cikin alkur'ani. Wa jam'uhu akhbar, shi khabar jam'insa shine akhbar, al-khabar akhbar. Akhbar kansa ya zo a cikin alkur'ani, ya zo akhbar kuma ya zo al-khabar. Al-khabar misali a surat guda biyu ta alkur'ani, suratul Naml, surat al-Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala a sha'anin Musa ya ce sa'atikum minha bi khabarin, la'alli atikum minha bi khabarin. Namal da Ƙasas wannan suka zo da sunan alkhabar mufrad. Wasu surorin sun zo da akhbar jam'insa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a suratu Muhammad wa nabluwa akhbarakum. Haka Allah yake faɗa a suratu Zilzila, yawma izin tuhaddisu akhbaraha. Kaga wannan duk akhbar laburra. To haka ma subhanallah, subhana rabbi, yani cikin Qur'ani kuma an samu Allah ya haɗa kalmomin guda biyu, annaba da alkhabar. A wace sura? A suratul Tauba, inda qaulihi subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa ya'taziruna ilaykum, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, qad nabba'ana Allah min akhbarikum. Kaga annaba da alkhabar duka Allah ya hada su a sura da subhanallah. To wannan kenan ma'anar labari dai, naba labari, khabar labari, jam'ir shine akhbar, subhanallah. Amma istilahan fihi thalathatu aqwali. A istilahi mala ya ce wannan yana da maganguna guda uku istilahi, wato tarifin sa inda masu hadisi. Na farko muradifun lil hadis, ai anna ma'anahuma wahidun istilahan. Na farko, tarifin farko shine ma'ana khabar da ma'ana hadisi duka ɗaya ne.
Kana iya cewa alkhabarun nabawi, kamar yadda kake iya cewa alhadisun nabawi, duka ma'ana ɗaya ne. Hadisin Annabi, labarin Annabi, duka ma'anarsu ɗaya ga istilahi a wannan magana. Alƙaulul awwal kenan. Alƙaulul sani mughayirun lahu, ai fal hadis ma jaa an nabi sallallahu alaihi wasallama, wal khabar ma jaa an ghairi. Qaul sani ya ce mughayirun lahu, bi ma'ana al hadis ghayr al khabar, wal khabar ghayr al hadis, yani mughayirun lahu, yani ghayru ghayr, gairuhu gairuhu. Hadisi daban, magana ta biyu, hadisi daban, labari daban. Yani hadisi shine magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kawai ake ce ma hadisi, amma maganar wani ana kiranta khabar. Misali, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw fa'ala kaza, aw aqarra kaza, naha kaza, amara bi kaza, to duk wannan ana kiransa hadisi, saboda sadara min Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in sadara min sahabi, in abun sahabi ne ya shi, ko tabi'i ne ya shi, ko tabi'ihi ya yi shi, mai bin tabi'i kenan, to wannan ana kiransa al-khabar ala gaule isani, akan magana ta biyu. Saboda haka magana ta biyu, hadisi magana Annabi ce hadisi, magana kowane ne, ko sahabi ko tabi'i ko mai bi masa, ana kiransa habar kawai. A ammu minhu alqawlu salis, magana ta uku, alkhabar a ammu min alhadis. Magana ta uku shine ai khabar kam ya fi zama shamil wa ashmal min alhadis. Shi ya sha kundun ne, shi randa ne uwar ruwa, kamar yadda suke faɗi. Shi habar ba, saboda ai fal hadisi ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallama, wal khabar ma ja'a anhu aw an ghairihi. Yace an min abin da ake nufi da shi, shi hadisi duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sunansa hadisi. Sannan khabar ma ana iya cewa abin da ya zo wajen Annabi ana iya ce masa khabar, kuma abin da ya zo wajen wani ana iya ce masa khabar. Saboda haka khabar a am min al-hadis, bi ma'ana al-hadis akhassu min al-khabar, bi ma'ana kowane hadisi labari ne, amma ba kowane labari kuma zaka ce hadisi ne ba. Na fatar an fahimci wannan ibara. Kowane hadisi labari ne, amma ba kowane labarin zaka ce mishi hadisi ba. Laburra da yawa ba hadisai ba ne ya jama'a, da yawa ba hadisai ba ne, suna nan cikin littattafai ko a tafsiri, kutubul tafasiri ko kutubul fiqh ko kutubul usul ko mene, duk ba ahbar ne, amma ba hadisai ba ne. To saboda haka kalimar khabar a ammin kalimatul hadis. Saboda haka kowane labari hadisi ne, amma ba kowane labari za a cewa hadisi ba ne. Saboda haka hadisi a ammu, al-khabar a am min al-hadis, da fata an gane. Saboda haka shi khabar, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shi kan shi khabar ne. Abin da wanda ba Annabi ya faɗa ba shi ma khabar ne. Saboda haka khabar yana shiga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana shiga maganar sahabi, yana shiga maganar tabi'i, yana shiga maganar malami, yana shiga maganar wane ne, duk khabar ne. Baka ji ana cewa akhbar ba? Kamawatul ikhbariya, masu ba da labarai, kana ji ana cewa labarin duniya, ko ba haka ba? Ya khabar ne, ba ka ce mishi hadisi, saboda khabar a amma ba ka ce mishi hadisi, ai shi labarin da za a yi, ko ba haka ba? Amma shi hadisi hadisi ne, labari labari ne. To wannan shine darasinmu na yau. A wannan darasi mun san ma'anar alkhabar. Akwai wanda suka ce khabar da hadisi duka ɗaya ne. Akwai wanda suka ce a khabar shine wanda ba Annabi ya faɗa ba, khabar ne sunan shi, wanda Annabi ya faɗa sunan shi hadisi kawai. Akwai wanda suka ce a shi dai khabar ya fi faɗi, saboda komi khabar ne, ko menene khabar, ko faɗi sunan shi khabar. Amma na Annabi ma ana iya ce mishi khabar, in ya faɗi ana ce mishi khabar sallallahu alaihi wasallam, amma ba na kowa za a ce mishi hadisi ba. Khabar ne hadisi in na Annabi ne, amma in na wani ne za a ce mishi khabar, amma ba a kiransa hadisi. To a gurguje wannan shine karatun namu na yau. Mun fa'idantu da iya bambanta tsakanin labari. Yani kana karanta a cikin littafi, littafai ko tafsiri ko fiqh, sai a ce ja al-khabaru anin nabi sallallahu alaihi wasallama. To in sabata, wannan na Annabi ne. In lan yasbutu, wannan ka jingina shi zuwa ga wanda aka ce, ko sahabi ko tabi'i ko wane ne shi, sai ka jingina shi. Kuma kana an ce ja al hadis anin nabi, ko kuma sabata al hadisi anin nabi, in ya inganta na annabin ne, in ba inganta ba kuma ba na annabin ba ne, salawatullahi wa salamuhu alaihi. To wannan shine Amfanin wannan ilimi, akwai bambanci tsakanin hadisi da khabar, amma khabar yana iya zama hadisi, ko ba haka ba? Haka malamai suka faɗa, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan darasi. Assalamu alaikum.